Amma mutum zai zama kamar mala'ika? Mutum ranar bikinsa yana shagali haka kurin, saboda tsabagen kurin waɗansu 'yan zafin kai ne ba su san ba inda za su yi zafin kan ba. Ai inda ku 'yan zafin kan gaske ne waɗanda kuke caccakar yaran nan, me yasa sanda aka kama waɗannan yaran nan kan a sake su, me yasa ba ku caccaki su Tinubu ba? Ai da ka cika ɗan zafin kai, Tinubu za ka koma ka caccaka. Ni na san da caccakar gwamnati lokacin da yaran nan ba a sake su ba, da ka tsaya kana caccakar wannan yaran, dan Allah wanne aka fi so, wanne ya fi muhimmanci? Amma saboda tsabar kai watakila akwai abin da ke ranka, ka tafi ka je kana wata magana, kai baka wa mutane uzuri. Wanda kuma a cikin waɗanda suke magana akan abin da yaron nan yayi, wallahi akwai waɗanda da za a ɗauko bidiyo, a ɗauko bidiyo na bikinsu, wallahi ƙazantar da za a gani ba ma kalar wannan bace, wanda ma wannan ba ƙazanta bace, amma wallahi da za a ɗauko bidiyon bikinsu, wallahi damejin da za ka gani sai wallahi za ka dafa kai. Amma abin mamaki, waɗansu ba su ma tsaya kan yaron ba saboda tsabar rashin adalci. Wani ma kai tsaye baban yaron ya tafi zai je soka. Baban yaron me maka? Baban yaron ya tura yaron ne ya ce in ka je kai abubuwan da ya ce wa yaron ya yi abubuwan da ya a wajen. Baban yaron bai sa shi ba. Kuma shi ma yaron da ya yi a matsayinsa na ango, a matsayinsa na amarya, duka sun yi daidai. Duk kuma wanda yake ganin ba daidai ban yayi sai fito ya faɗi rashin daidan da aka yi a wurin. Ba wani rashin, ba wani ba daidai ba da aka yi. Waɗanda suka fito da bidiyon, in ma an yi laifi, su ne ya kamata a kirawo su, a ja musu kunne, a musu nasiha akan irin wannan abin in an yi shi a cikin gida, a wani guri a killace, da Allah a daina fito da shi waje. Kurin iya magana fa da ya kamata mutane su yi kenan in ma za su yi. Amma haka kurin ka zo ka faɗi maganganun da ka ga dama, ka zo ka yi kazafi, ka yi ƙarya, ka zo ka faɗi abin da kowa in ya ji, wani na ji, duk mai hankali zai san cewa kawai wannan hasada kake yi. Saboda haka duka waɗannan yana da kyau al'ummar mu ku gane yanzu gyaran arewa muke buƙata. Ba a kurin ba a wa juna uzuri ba da faɗan duk abin da mutum ya ga dama akan wannan ma bai kamata ba, musamman ƙananan yara irin waɗannan. Saboda haka da wannan muke roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya sanya wa auren yaron nan albarka da shi da amaryarsa. Abu na gaba, abu na biyu kuma, dan girman Allah, duka masu caccakar yaron nan akan social media akan wannan abun, ku ji tsoron Allah, ku sani cewa waɗannan abubuwan da kuke yi, idan kuna yi ne dan ku kawo gyara, wallahi ba gyara ko ɗaya da za ku kawo. Wannan ne shine gaskiyar da zan gaya muku. Wanda ya ji daɗi da abin da na faɗa, da ruwansa. Wanda bai ji daɗi ba, ka kafe ni, ni ma zan.